Hajiya Haya Bangudu, Hajiya Haya Bangudu, Hajiya Haya Bangudu.
Allah zan sa a fari shi ne ke yi mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Gabas, yamma, arewa muka bi, dole a san mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Tafiyar ba fariya, Allah ne ke mana.
Hajiya Haya Bangudu.
Ya Allah ka daɗa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu.
Muna sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da ƙwara, muna siya muna saidawa. Sa'an nan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami mu a gurin.
Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu, muna da manyan reshiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban branch ɗinmu kuma yana Dukku Junction na State, Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban, kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a farashi mai sauƙi. Masoya, sai kun zo. A kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka.
080 366 13809.
Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka.
090 59 14 1000.
Kamfanin Yahaya Bangudu, ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana, sai kun zo.
Kana gama shan kunun nan, ka fara mata kirari, sai ta ga Rarara.
Kirari ake mata, sai kin gara, sai ta dinga ɗiban kunu tana zuba a rogo tana ruba
A duk lokacin da kewa, kadaici da kuma kunci suka tare a zuciyar ɗan adam, babban makamin tarwatsa su shine nishaɗi.
Ina son Delu, duk abin da take so dole in so mata shi. Haka ne, gaskiya.
Hakan yasa babbar kamfanin nan mai suna Karishma Entertainment ta yi nazarin kawo muku wata sabuwar fim ɗinta mai suna Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara. Kamar yadda a baya ta nishaɗantar da ku da fina-finanta masu kayatarwa irin su Jan Kunne, Filin Daga da dai sauransu. Wannan karon ma ta sake an tayo muku da wata zazzafa, wato Sai Ta Ga Rara.
Aka gyara goron na aka kasa mata, za a ci ribar ₦50 Eh, amma wai ta ji wai saboda wani ya ce sai ta ga Rarara, kawai ta miƙa mai goron.
a ciki. Ban gane.
Wannan fim na Sai Ta Ga Rara ta ƙunshi abubuwa daban-daban kamar su nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa. Wanda idan har ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara, to fa dukkanin cakwalkwali da tarkacen damuwar da ke cikin zuciyarka za su fece ba tare da kakkautawa ba.
Ni saboda wannan kirarin ma da kuka yi min, na ba ku kunun nan kyauta ma.
Ba da kai ki asare.
Tarara.
Wayo Allah na.
Sha kunu guda.
A guri ta kai, wai ita ganin rara za ta?
Ɗin Hausawa na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kamar yadda aka ce jiki magayi, kwaki jin bari ya ji oho. Fim ɗin Sai Ta Ga Rara fim ne na wata matashiya da ke zaune a wata kasuwar gumin ƙauye. Matashiyar ta lashe takwabi tare da yin ɗamarar shiga birni.
Duk wanda yake so na so Rara.
Domin ganin shahararre fitacce babban tauraron mawakin nan, wato Rarara. To.
Tarara? Ina tararan ta je ne?
Ya lamarin zai kasance, ganin ne ko akasin hakan? Za ka samu amsar ne idan ka kalli wannan fim na Sai Ta Ga Rara. A inda ba kasa na ake gardaman kokawa, haka kuma ba a san maci tuwo ba sai miya ya ƙare. Domin samun wannan kayataccen fim namu mai suna Sai Ta Ga Rara, za ku iya bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Filin Daga 24 TV. Wannan fim na Sai Ta Ga Rara zai ringa zuwa muku ne a duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na dare. Ku danna mana subscribe da alamar kararrawa ta yadda za mu ringa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗaura. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan nambar waya kamar haka: 07037484849. Sai Ta Ga Rara, Sai Ta Ga Rara.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu, Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe, Karima. Share hawaye bar kuka, Karima. Mai haƙuri wataran zai dafa dutse har ya sha romansa kiji.
Ce kuma dole a je. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah.
Zainab, me ya faru? Ke da waye?
Sadiq ne ba. Wai dan kawai ya gani tare da Karima shine ya dinga zagi na.
Shi Sadiq ɗin?
Har ma yana cewa wai ba ni da mutunci. Wai na gada ne a wurin mahaifiyata.
Ni?
Har ma ce ai wai da ni da ke ba mu taɓa ganin annabi ba.
Sadiq ɗin ya faɗi duk wannan maganar, to tun da har ina tausaya musu ba su gani ba. Abin da zan musu na gaba sai ya fi haka yawa. Ya haƙuri, mu je ɗaki. Mu je ɗaki.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe Karima. Share hawaye bar kuka Karima. Mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha romansa kiji. In kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole a je.
Karimatu!
Na'am.
Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe
Ɗauki abin ɗiban ruwa. Ki ɗebo ruwa ki zo ki yi wanki. Bayan kin gama wanki ga wanke-wanke nan. In kin yi wanke-wanke kuma ga shara. Kuma ina ɗaki ina jiran ki ki zo, akwai abin da zan sa ki. Za ki bani guri.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe Karima. Share hawaye bar kuka Karima. Mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha romansa kiji. In kin yi haƙuri wata rana ke ma za ki ce kuma dole a je. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah. In rayuwa Ta yi zafi komai yayi farko zai ƙarshe.
Karima. Zo ki ebo mu ruwa. Zo ki ɗauki boket ki je ki ebo ruwa ki wanke. Kina tafiya kamar bara ki je ba. Ke! Tun ɗazun na miki magana kina tsaye. Kin gama aikin da na sa ki ne?
Eh, na gama wanke-wanken da shara.
To tashi ki je ki ɗauki bokati ki je ki cika, ki je rafi ki ebo ruwa ki ciccika gidan nan gaba ɗaya.
To.
Kina tafiya kaman ba za ki je ba. Ku san da ni kuke zancen. Daga ke har ɗan uwan naki za ku san da ni kuke zancen. Ba dai ya ce ban da imani ba, to yanzu ma na fara rashin imani.
Na fasa miki roba, fito fito.
Kan uba. Tashi! Tashi!
Karima, Karima, ya ake? Me yake faruwa? Mama? Salamu alaikum. Binta! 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 Wai ba kowa a ciki ne?
Me ya faru?
Ashe rashin imaninki da rashin tsoron Allahnki ya wuce inda na sani? Billahi lazi la ilaha illa huwa na dawo. Kuma ko kin shirya ko baki shirya ba, yaƙi ya dawo kanki.
Dan ka dawo sai me? Da ba abin da za ka iya yi, wa'yancan ma me suka yi bare kai? Yadda su suka haƙura, kai ma haka za ka haƙura. Sha sha sha.
Ƙarya kike, kuma idan tunaninki kenan, kin yaudari kanki. Kuma bari ki ji, na rantse da sarkin da ya busa min numfashi, daga yau na janye dukkan tallafin da nake baku.
Sai me? Ka janye tallafin da kake mana, to ka isa ka mana abin da Allah bai mana ba?
Gaskiya ne, amma yaƙi ya rage gare ku.
Yaƙi gare ka dai kai sha sha sha.
Oh, mama na.
Hajiya ya Bungudu, Hajiya ya Bungudu, Hajiya ya Bungudu.
Allah zan sa a fari shi ne ke yi mana.
Hajiya ya Bungudu.
Gabas yamma arewa muka bi dole a san mana.
Hajiya ya Bungudu.
Tafiyar ba fariya Allah ne ke mana.
Hajiya ya Bungudu.
Ya Allah ka daɗa mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna masu farin cikin sanar da ku shahararren kamfanin nan namu mai suna Yahaya Bungudu.
Muna sai da masara, shinkafa, dawa da waken soya. Sa'an nan muna sai da ƙwara, muna siya muna saidawa. Sa'annan muna maraba da ku masu siyan ɗaiɗai ko sari.
Muna nan a Niger State, Diko Junction, yankin Suleja, daidai Kabo Junction. Za ku sami mu a gurin.
Shahararren kamfaninmu na Yahaya Bungudu. Muna da manyan rishiya kamar haka. Muna da su a Nasarawa, muna da su a Zamfara, sannan a nan jihar Neja ma muna da su a nan Lambata. Babban branch ɗinmu kuma yana Dukku Junction, Niger State, Gurara Local Government. Saboda haka muna marhaban kwastomominmu da za su fito daga wurare daban-daban, kai har wajen ƙasar nan ma muna tallata musu. Saboda muna ba da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a farashi mai sauƙi. Masoya, sai kun zo. A kamar waɗanda suke yankin Nasarawa za su iya tuntuɓar lamba kamar haka.
080 366 13809.
Waɗanda kuma suke yankin Zamfara za su iya kiran lambar waya kamar haka.
090 59 14 1000.
Kamfanin Yahaya Bungudu, ma'aikatanmu suna aiki ba dare ba rana, sai kun zo.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima.
Ya ga kinan zaune kuma?
Ya Sadiq, mama ne ta sa ni aiki. Bayan na gama kuma ta hana ni abinci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan, ki haƙuri. Mama dai ba za ta bar wannan halin ba. Kin ci abinci?
Bata bani ba.
Ko abinci bata baki ba?
Bata bani ba.
Ba komai, kamar na san da haka. Dama na biyo ta dandali ne, na ga mai rogo, sai na tsaya na ci. Shine ke ma na ce bari in taho miki da shi. Ga shi ki ci. Ki amfani da shi.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu, Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe, Karima. Share hawaye bar kuka, Karima. Mai haƙuri wata ran zai dafa dutse har ya sha romansa kiji. In kin yi haƙuri wata rana.
Allah Suleiman, ina son ka fita daga harkar matan nan. Ka ƙyale ta da halinta, tunda kowa ya sani ba ta da hali mai kyau. Don haka biye mata bai da amfani. Ko kai ya ka gani?
Na ji duk abin da ka faɗa, amma ni abin da ban fahimta ba, shawara kake bani ko kuma umarni?
Shawara nake baka, amma abin da nake so da kai Suleiman.
Dakata Sadiq, in dai akan wannan matan ne ba na buƙata, saboda ba zan taɓa fahimtar ka ba, kamar yacce kai ma ba za ka fahimce ni ba. Amma zan yi maka uzuri, don haka ni ma kai mun uzuri. Ka yi haƙuri Sadiq, ba wai na canza ba ne. Bari in je in duba Karime, sai ka shigo.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu, Karima.
Umar, Kai ne na san kafi ni mayan cewa a social media. Na ji an ce jikin Adam A. Zango yana ta ƙara samun sauƙi ko?
Gaskiya ko jiya ma na kalla na gan jikin shi, alhamdulillah.
Kai!
Kuma wallahi na taya shi murna.
Gaskiya ne, Allah ya ƙara sauƙi, amma fa mutane suna zuwa gurin nan fa.
A'a, sosai.
To ka san aka ce mutum mutumin kirki ne.
Duk lokacin da na hawa social media sai in gan baƙon fuska.
Ana zuwa.
A na ce ka san mutumin kirki baya rabu da mutane.
Allah haka ne gaskiya.
Kuma gaskiya alhamdulillah jikin shi da sauƙi sosai.
Ba matsala.
Da safen nan ma da na shiga media abun da na fara hanga kenan.
Abin da ka fara cin karo da shi kenan.
Na gan shi kenan, na yi karo da shi, na ga an zo ana mai gaisuwa, kuma alhamdulillah na gan jikin ya nuna sosai, yana samun sauƙi.
Ba damuwa. Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ka gani ma da a ce sun haɗo, ai da shirya za mu tafi mu je.
Ai ko da an sha kwana kenan.
To kar ka damu.
Eh.
Ka bari ina da wani ubangida.
Ta. Ai
Muna haɗuwa da shi. Barista Omajido.
eh.
Muna haɗuwa da shi. In Allah da za a ɗan samu ko na mai ne sai a rage a tafi.
A'a da ai da ba ƙaramin jin daɗi zan yi ba.
Eh mana. Ai ina gaya maka Barista Omajido. Kai, kai Umar.
Wai ya wannan yarinyar take?
Au, kai yanzu wannan yarinyar ta zo ta wuce ta nan gurin ita ce ma abin leƙa, kai yanzu ba ka ce wannan yarinyar bai gane ta ba ne?
Ba yarinyar Malam Garba ba ne? Ai yarinyar nan dai,
Yarinyar Malam Garba ne fa na can bayan layi fa.
ai na daɗe ina so yin magana da yarinyar nan.
Ka daɗe kana?
Ina ta sa mata ido, yarinyar ta yayi, kai ya ka ganta ne? Ai yarinyar ta yi.
Umar, ni ina son an karar da kai wani abu. Baka ji an ce kyan ɗan maciji ba?
Mm.
To billahi lazi wannan yarinyar kyan ɗan maciji ne sari ka noƙe.
Amma ubanta fa mutumin kirki ne.
Idan uban
Kowa a garin nan ya san ubanta mutumin kirki ne, malami ne.
na sani ubanta mutumin kirki ne, malami ne, amma inda ka san gobarar da take cikin gidan Malam Garba, to da ba za ka yi wannan tunanin ka ga har 'yarsa ta fito daga cikin gidan nan ka ce wai kai kana so ba.
Ni kuma ka san in aka ce maka wane mutumin kirki ne, to ba a duba ya ne me yake faruwa, sai ga ana amfani da uban ne.
Eh,
To shi yasa ni da na gan uban mutumin kirki ne kuma garin nan kowa ya shaida shi. To kuma yarinyar gaskiya ta yi min.
to bari in gaya maka, eh ina zuwa, na yadda ta maka, amma akwai abin da nake son an karar da kai.
Mm.
Kaga wannan yarinyar da ta wuce, babarta bala'iyyar mata ce. Kai, in taƙaita maka, idan ka ga irin abin da take wa mutumin nan kafin Allah ya karɓi rayuwar shi, za ka yi mamaki. Kai ni fa ka san wata majiya ma da na ji?
Ina jin ka.
To akwai kyakkyawan labarin cewa Bakin cikin wannan matar shine nan ya kashe Malam Garban nan. Tsoho mutumin kirki, amma kai shine nan hatsatsan wannan mata kake so ka haɗa jini da shi.
Amma ni dai yarinyar nan dai kai anya, ka san ba wai dole ba na ce ta ɗauki halin mama. Mai yiwuwa Allah ya ba ta halin baban. Amma kyakkyawan zato ne ni nake yi, kuma gaskiya yarinyar ta yi min. Ni dai ina ganin ba zan iya haƙura ba gaskiya.
To shikenan. To ina zuwa magana ta ƙarke, ba ma wai wannan ba. Kai yanzu wannan yarinyar irinta ka kalle ka, kalar rigarka daban, kalar wandonka daban. A hakan nan wannan yarinyar da take wuce, kai kana tunanin har ma za ka zo ka ce za ka haɗa tasha da ita, ka ce wai kana son ta.
To.
Wai ka ganka kuwa?
To.
Dan Allah mai wannan mai wanke da guga ne wanke maka yan nan.
Ai to kai ka san ba haka ake duba soyayya ba. Sai ka ga na buge ka wajen ta.
A'a, ni ba ni dama ban ce ina so ba.
Kana gan kaman wasa sai ga na buge.
Ni ba zan ɗauki dalaba gammo ba. Saboda haka tunda ka ce tunda ka ce zaka a'a, tunda ka ce zaka iya kai ka jaraba.
kana ganin kaman wasa sai ga
Amma gaskiya iska tana wahal da mai kayan kara.
Kar ka damu.
Ni ka bata min rai ma. Ni gaskiya idan mai gidana ya taimaka min bai zama lalle man tafi duniyar nan da kai ba.
Ni dai
Ka bata min rai.
Ni dai inda yarinyar nan ne dai baran bar ta ba. Killa ma wayo yake yi ma yana so ya zaga ta baya je ce yana so. Kawai ka ce min wai waye waye, to ni dai ba zan haƙura ba. Sai na gwada iya ƙoƙari na.
Ai wallahi tallahi kaza. Kai kan uba. Kaga yarinyar nan ko? Tab! To wallahi Umar yana so ya ɗauko wa kansa da laba gammo. Kai yanzu irin wayannan yaran ne zaka zo ka gani ka ce kana so? Gaskiya albasa ba ta har ruwa ba wallahi. Yanzu fa da a ce na ban ankare ba, yarinyar nan bangaje ni ma za ta wuce. Saboda kawai an ɗaure mata gindi, ni ma kamar ni a matsayina na wanda a unguwan nan waye bai san ni ba. Amma kaga yarinyar nan ne ma take ta ture ni. Babu komai. Amma zan samu Umar in ƙara bashi shawara, idan ya gane to, in kuma bai gane ba shikenan. To, ni bari in sauri ma in je in yi uzurin da
Yawwa, ke zo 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 zo. Maza ki shiga ki ɗebo kayan Karima. Ki wanke mata tas tas. Kafin je in dawo, in ba haka ba ranki zai mugun ɓaci. Na dai gaya miki.
Kina gani Karima ta wanki ba ki kwaso mata namu gaba ɗaya kin kawo mata ta haɗa da namu ta wanke mana ba?
Ba Karima ce ta yi wanki ba.
Waye yayi?
Ni ce.
A garin yaya?
Yaya Sadiq ne ya sa ni na wanke mata kaya.
Ya sa kika kwaso kaya kika wanke mata?
Eh.
Mm? To bari ki gani.
Yi haƙuri, kar ki kwashe.
Shi har ya sa kiki wanki saboda ya ga bana nan a gidan?
Na so da kin barta ta kwaso ta tattaka. Ki ga yadda zan yi da ku duka.
Kai ka isa? Sha sha sha.
Duk abin da ake faɗa ina waje ina ji.
Yadda za ka yi da mu gaba ɗaya ko kuma yadda zan yi da kai gaba ɗaya dai.
Kin san dai
Kana gani sai da bayan na fita ne ka sa ta aiki. Amma in da ina gida baka isa ka sa ta aiki ba.
Ƙwarai ko kina nan ma sa Ko kina nan ma dole zan sa ta, kuma dole sai ta yi shi.
Baka isa ba.
To me yasa gashi na yi daga baya kenan ai.
Ka ƙara sa ta aiki idan na fita.
Yanzu ma na so ma sa ta aiki.
To ka sa ta.
To shikenan, mu zuba ni da ku mu gani.
Ka sa ta. Sha sha shan banza, sha sha shan wofi.
Haka dai kuma na sa ta dole
Kai ka isa. Kar ki ƙara yi in ya sa ki. Mu je ɗaki. Sha sha sha.
Karima, Karima baiwar Allah, Karima. Mai haƙuri na tare da samu Karima. Kuma yayi farko zai ƙarshe Karima. Share hawaye barko Ce kuma dole a je. Karima baiwar Allah, Karima share ƙwallo, Karima kin riƙe Allah, kina yawan yin sallah.